'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah da salati da neman tsira ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huɗuban juma'an mu ta yau za ta mai da hankali ne akan abin da yake fuskantar mu wanda ya shafi ranar Arfa da kuma layya da kuma sallan Idi. Saboda haka yana daga cikin rahaman da Allah ya mana wannan al'umma, ya zamto ya yawaita mana wasu lokuta masu albarka wanda yake ninninka lada a cikin wa'annan lokutan. Sun saba ma sauran lokuta. Ayyukan alkhairi a cikinsu yana da fifiko mai yawa akan sauran lokuta, sannan kuma yake ba da gwaggwaɓan lada a wa'annan lokuta saboda rahaman shi da kuma karamcin shi ga wannan al'umma. Muna gode ma Allah akan wannan karamci, kuma Allah ya ba mu ikon amfana da wannan karamci. To daga cikin irin waɗannan lokuta da Allah ya ware ya fifita akan sauran lokuta, akwai kwanaki 10 na wannan wata da muke ciki, watan Zulhijja. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallama, manzan tsira, yana cewa babu wasu lokuta wanda ayyukan alkhairi yake da fifiko a cikinsu kamar wannan lokaci, shine 10n farkon Zulhijja. Sahabbai suka ce har jihadi don ɗaukaka kalmar Allah? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce har jihadi, sai dai wanda ya fita jihadi ya sa ran shi da dukiyan shi cikin haɗari, bai dawo da ɗaya daga cikinsu ba, ba ran ba dukiyan, to wannan shine za a iya gwama shi da wanda ya tsayu da ayyukan alkhairi a wannan wata na Zulhijja. Allah ka ba mu ikon yi. Yan uwa musulmi, a cikin wannan hadisi akwai nuni zuwa ga falalan yin ayyukan alkhairi a wa'annan 10 na farkon wannan wata na Zulhijja. Sannan akwai nuni cewa aikin alkhairi a cikin wannan lokaci ana ninninka shi irin ninkin da ba a yi a sauran watanni. Saboda haka ya dace ga dukkan musulmi ya yi ƙoƙari ya ribatu da wannan lokuta, sannan ya yawaita ayyukan ɗa'a ga Allah a wannan lokuta. Daga cikin irin ayyukan ɗa'an da ya kamata mu lizimta a matsayinmu na musulmai, akwai ambatan Allah, mu yawaita ambatan Allah. Kuma mun sani mafi girman ambatan Allah shine karanta littafinsa Alƙur'ani. Saboda haka mutum ya samu a lalace a ce ya yi sauka guda ɗaya a cikin wannan kwanaki guda 10. In son samu ka yi guda uku, in son samu ka yi guda biyar, in son samu ka yi guda bakwai, duk za ka iya yi. Saboda haka a yawaita karanta Alƙur'ani. Kuma in ka ga dama baka haddace ba ko baka da karatun da zaka iya karanta shi daga Bakara har zuwa Nasi, zaka iya ɗaukan daga Amma zuwa Nasi ko daga Sabbi zuwa Nasi, inda ka iya, ka yi ta murza shi, ka yi ta maimaita shi, ka yi ta samu. Saboda me? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk wanda ya karanta Alƙur'ani yana da lada 10 ga kowane harafi. Har ya bayyana mana ya ce ba yana nufin in ka ce alif lam mim harafi ba ne, a'a, yana nufin in ka ce alif lam mim harufa uku ne, akwai lada 30. To kaga mutum in ya zauna ya karanta izu ɗaya ko biyu ko uku, ba zai iya ƙididdige ladan da zai samu a wannan yinin ba. Kuma wannan yinin yini ne wanda Allah ya zaɓe shi ya fifita shi a sauran yini. Kaga za a iya ninninka mai lada 10 nan ta iya zuwa ninkin da bai iya sanin ƙarshen shi ba. Daga cikin abin da ya dace mu ci gaba dai akwai kabarbari, akwai kuma nuna godiya ga Allah, alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani rana wanda yake aikin alkhairi ya fi soyuwa a wurin Allah kamar wa'annan ranaku guda 10. Saboda haka ku yawaita yawan tahlili da takbiri da tahmidi, la ilaha illallah, Allahu akbar, alhamdulillah. Sannan yan uwa musulmi, daga cikin ayyuka na alkhairi a wannan lokacin akwai dogewa akan ayyuka na farilla. Sallolin farillai ya kamata mu doge a kansu, ya zamto ba ma rasa sallah a cikin jam'i. Idan da kana yin sallah a cikin jam'i, to a wannan watan ana so ka ƙara dagewa, ka ƙara sammako wurin zuwa sallan, ka samu ka yi nafilfilin da ake yi kamun a tada sallah, su ne as-sunanur ratiba, ka samu ka ribauta da su. Sannan duk wani ayyuka na alkhairi wanda Allah ya yarda da shi, manzansa ya yarda da shi, to ana so ka dinga ƙara ninka shi a wannan wata mai albarka. Da kuma duk ayyuka wanda suke ba na wajibai ba, kamar azumin da muke fuskanta na ranar Arfa. Saboda haka ya kamata duk musulmi wanda yake da iko kuma yake da dama na wannan azumi, bai kuma je aikin hajji ba, to ya dage ya ribauta da wannan azumi wanda za mu yi shi insha Allahu ranar Asabar mai zuwa.
Sannan kuma ayyukan alkhairi a wannan wata ya shafi barin duk wani mummunan aiki wanda shari'a ba ta yarda da shi ba na haramci. Duk wani abu da shari'a take kyama ta haramta shi, to idan ka nisance shi a wannan yini za ka samu lada fiye da sauran yini waɗanda ba irin waɗannan yinin ba. Saboda kamewa daga haram da aikata abin da shari'a ke so duka suna da lada. Idan ka bar abu saboda Allah ya ce a bari ko saboda manzansa ya ce a bari, to lallai a cikin barin nan kana da lada. Amma in ka bari don wani abu, ko ba za ka iya yi ba, ko baka da kuɗi, ka ƙi shan giya ne saboda baka da kuɗi, baka da wani lada a wurin Allah. Amma ka bari ne zuciyanka na so, kana da kuɗin saye, amma kuma kana tsoron fushin Allah, kana tsoron wutan Allah, to wannan kana da lada mai yawa a wurin Allah. Saboda haka kamewa daga haram a wannan watan shi ma yana cikin ayyuka da ya kamata mu lizimta. ‘Yan uwa musulmi, a cikin wannan yini kamar yadda muka gabatar akwai ranar Arfa, shine ake ce ma yawmul hajjil akbar. A azumi a cikinsa yana shafe zunuban watan shekaran da ya gabata da kuma shekaran da kake fuskanta nan gaba. Sannan kuma a ciki akwai yawmun nahar, shine ranar 10 ga watan Zulhijja, shine ranar farko na idi babban sallah. Shi kuma wannan idi da muke gani, muke ji, muke gani, shi wani sunna ne wanda muka samo shi daga babanmu Annabi Ibrahim, wanda Allah ya umurce mu da bin sunnan shi ta inda yake cewa fattabi'u millata Ibrahim hanifa, ku bi tafarkin Annabi Ibrahim wanda yake mai karkata zuwa ga gaskiya. Kun ga umarni ne na Allah cewa mu bi tafarkin Annabi Ibrahim. Sannan sunna ce ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An shar'anta wannan layya ta littafin Allah da kuma sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sunna ce wacce ta tabbata a cikin littafin Allah kuma ta tabbata a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ijma'i ne na malamai cewa wannan layya sunna ce mai ƙarfi. Saboda haka da wannan aiki na layya, mutanen da suke ba su samu zuwa hajji ba suke kamantuwa da masu aikin hajji a wasu daga cikin ayyukan aikin hajji. Saboda su masu aikin hajji suna yin bauta zuwa ga Allah, suna neman kusanci da Allah ta hanyar yanka hadaya a wa'annan ranaku. To mu kuma nan mu da ba mu samu zuwa hajji ba, sai mu kusanci Allah ta hanyar yanka wannan layyar namu. Shi yasa akwai wasu abubuwa da ake kamanta mai aikin hajji da mai layya, kamar rashin cire kumba da kuma rashin aske gashin jiki. Kamar yadda mun sani, in mutum ya yi harama baya waɗannan, kai ma da kake gida za ka yi layya, sai kai ma aka ce ka nisanci waɗannan abubuwa. Ɗan uwa musulmi, ana yin layyan nan ne ba da zakara ko kaza ba, ana yi ne da dabbobi na ni'ima, su ne tumakai da awakai da kuma raƙuma da shanu. Wayannan dangi guda uku su kaɗai ne aka yadda a yi layya da su. Saboda haka akuya guda ɗaya idan aka yi da ita, ko in ce tinkiya guda ɗaya ko rago guda ɗaya ko akuya guda ɗaya, mutum ɗaya ne ke iya yankawa da shi da iyalansa. Za ka iya yanka guda ɗaya ka sa iyalanka a ciki, ba sai kama kowa nashi ba. In su 10 ne ba aka ce kowa sai ka mai ba, amma in kana da hali ka ce za ka yi kuma ba an fi son haka ɗin. In ko ba ka da hali ko kuma ka ga dama ka ce guda ɗaya za ka yanka a madadinka da kai da iyalanka, duka za ku samu wannan lada. Sannan in saniya ce kuma ana iya shigar da mutum bakwai da iyalansu, magidanta bakwai za su iya haɗa kuɗi su yi layya da saniya guda ɗaya maimakon a madadin su da iyalansu. Sannan kuma raƙuma guda ɗaya za ta iya zama a madadin magidanta guda 10 da su da iyalansu. Saboda haka wannan layyan wata hanya ce an yi haka ne don a sauwaƙe mu mai ƙaramin ƙarfi. Mutane 10 za su iya haɗa kuɗi sai raƙumi, mutane bakwai za su iya haɗa kuɗi su sai saniya, mutum ɗaya kuma zai iya yanka rago da shi da iyalansa, ko tunkiya, ko kuma ya yanka akuya. Sannan kuma abin da aka fi so daga idan za ka yi layya da rago, wanda aka fi so shine ka samu rago mai ƙaho wanda jikin shi akwai fari da baƙi a idon shi da kuma ƙafafuwansa. Sannan idan za ka yi layya akwai wasu abu nau'i na dabbobi waɗanda suke da wani aibi, wanda wannan aibin yakan hana a yi layya da su. In ka yi layya da su da wannan aibin ba tare da wani darura ba, to lallai mutum layyan shi bai karɓu ba, ya dai ci nama kawai. Daga ciki akwai wacce take da matsalan ido, wanda matsalan idon ya bayyana ɓaro-ɓaro, da an ganta za a ce ba ta gani, ganinta ya wuce. Sannan akwai gurguwa wacce gurguntanta shi ma ya bayyana, Tana tafiya za a gane cewa gurguwa ce. Amma in ɗan ɗingishi ne da ba za a iya fahimta ba, to wannan annadiru kal ma'dum. Sannan akwai mara lafiyan da rashin lafiyanta ya bayyana ya tsananta, da an ganta za a ce ba ta da lafiya, to ba a neman kusanci da Allah da irin wa'annan. Sannan akwai wacce ta ƙeƙashe wanda romanta gaba ɗaya ya tafi, ba ta da kitse, ko da akuya ce ko raƙumi ne, ko a ce ga wata nan guzuma ba nama jikinta, ta haihu ta gama ta ƙeƙashe, in an yanka ta ba wani mai, to ita ma wannan aibi ne da zai iya hana Allah ya karɓi wannan layyan. ‘Yan uwa musulmi, ya dace ko kuma ya zama wajibi ga mutumin da zai yi layya kada ya yanke daga cikin farcensa ko kuma gashin jikinsa tun daga shigan 1 ga watan Zulhijja. Ana so ya kame daga aski ko kuma yanke farce har sai ya yi layyansa ya gama, saboda shi ma zai kamantu da mutanen da suke can suna aikin hajji. Sannan kuma ana yankawa ne bayan sallan idi, kuma bayan liman ya danna nasa ya yanka. In kuma bai da shi sai ku haɗa kuɗi sai ku saya mai saboda ku samu daman yanka naku. Idan kuma kuka ƙi kuka yi rowa, to shikenan, liman bai da shi, in kun je gida sai ku yanka naku. Sannan kuma baya halatta idan mutum ya yi riga malam masallaci tun kan ya je idi ya ce to a bashi ya yanka, to an ci nama amma ba a yi layya ba. Kuma an so shi da kanshi ya jibinci yanka abin layyansa. Idan ya dawo, yana dawowa sai ya ce a danne mai rago da kanshi, shi da zai yi layyan sai ya yanka. Amma zai iya wakilta waninsa, dan akwai wanda ba zai iya ma yankan ba, wani kuma sai ya fara a ƙwace wukan saboda ya kasa ko kuma yana tausayi. Daga cikin ladubba na yanka dabba akwai yin bismillah, sannan kuma akwai tausasawa, a yi a hankali ta yanda ba za a sa rashin tausayi a ciki ba. Sannan a kyautata mata, inda ɗan ruwa ka bata ta ɗan kora na ƙarshe tukuna, inda wani ɗan harawa ta ɗan ci ta take ciki tukuna, sai a ɗan kaga an kyautata mata. To duk abin da za a yanka akan so a kyautata ma wannan abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku yanka to ku kyautata yankan, fa ahsinu dhibha, ku kyautata yanayin yankan da za ku yi. Sannan ana so a kwantar da ita a ɓangaren dama, amma in ka kwantar da ita a hagu ka yanka ba wai bata yi ba ne, amma ka yi abin da ba shi ake so ba, ka yi makaruhi. Sannan ana son yankan ya zamto in wuƙa ne za ka samu wuƙa mai kaifi sosai yanda ba za ka wahalar da dabban ba, kana gigarawa tana ihu, a yi minti 3 ana dadara wuƙa, an azabtar da ita, tana kashi tana kuka. To wannan zalunci ne, musulunci kuma baya son zalunci. Saboda haka a tabbatar an tanadi wuƙan da za a yi layya da ita. In baka da wuƙa mai kyau to ka je ka nemo wuƙa wurin mahauta su baka special wuƙa ka ajiye, ko ka yi aro ka zo ka yanka. Amma kar ka ɗauko wuƙan yanka albasa ka ce za ka yanka saniya ko za ka yanka ƙaton rago, za ka wahalar da shi, kai ma ka sha wahala. Saboda haka daga cikin abin da ba a so kuma a ce za a yanka dabba da ita akwai ƙashi, akwai ƙumba farci. Ba a son a yi yanka duk kaifin ƙumba, duk kaifin ƙashi ba a so a yi yanka da ita, shari'a ta hana. Sannan za a so yanka, ana son yanka ya zamto ja guda kawai za ka yi, kar ka gegara ka ƙara gegarawa ka ƙara mai da ita ka gegara. Wani ma sai ya koma a ce bata mutu ba sai ya dawo ya ƙara ɗaura wuƙa. To ba a son haka saboda wahalarwa ne. Amma akwai masu tunanin idan aka yi haka dabban ta zama mushe, ba ta zama mushe ba, amma kuma an yi abin da ba a so. Sannan yana daga cikin sunna shi mai layya ana so idan ya zo ya ci daga cikin naman layyan, daga ciki zai raba wani ya ci, akwai rabin da ko ya raba uku ya ci rabi da shi da iyalansa, sannan ɗaya kuma ya yi kyauta ga makusantansa, sannan kuma da maƙwabtansa da kuma mabukata na kusa da shi. Kar ya baɗe maƙwabta da ƙanshi kawai su kuma ba su ci nama ba. Balle a irin wannan lokacin na tabbata mutane ba ma ta naman suke yi ba. Akwai mutanen da yanzu abin ma da za a ci kawai shi yake damunsu, abin da za a ci kawai shi yake damunsu. Kuma abin da za a ci na yanzu jan miya tana nema ta gagari gidan talaka da sallan ma. Jan miya, a ce an yi jan miya, to wasu 'yan dabaru ake ta yi yanzu. Ba mu san wani gidan ma shinkafa da mai da yaji za a yi, saboda ba a da yanda za a yi a yi wata miya. Kayan miya ya zama matsala, komai ya zama tsada a wannan yanayin. To kai ka samu har kayi layya, to kar ka baɗe maƙwabtanka da ƙamshi kawai.
Su ta ce ai gidan wani an yi layya, ‘ya'yansu su yi ta leƙe, amma ba za ka ɗauko yanka ɗaiɗai ka ba su ba. In son samu kana yankawa ka fitar da na makwabta da makusanta da ‘yan uwa, wanda bai yi ba duk a aika musu. Za ka samu ladan da baka san irin shi ba, wannan zai iya kai ka aljanna. Saboda haka sannan idan mutum wadatan ta kai wadata, to zai iya ɓoye nama har wani lokaci wanda buƙata zai zo ya ci. Misali, akwai wanda aka sun yi layya duka iyalansu, yaran shi biyar, matan shi biyu da shi duka, sai ya yanka yanka takwas. In an yi yanka takwas, ana da deep freeze, manya-manyan freezer, sai a sassaka. Sai kaga ka zo bayan wata 2 da layya gidan shi, sai a ce a ciro mai naman layya ya ci, saboda akwai wadata. To akwai lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabbai, akwai hadisi da annabi ya tabbatar cewa ana iya aje naman layya zuwa wani lokaci mai tsawo don buƙata. Sai aka shiga wata shekara ta yunwa, manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya mutaka birki ya ce kar wani ya sake ya aje naman layya ya wuce kwana 3, saboda ana cikin yunwa, masu wadatan da za su yi layya ba su da yawa. Kaga hikiman shari'a shine idan aka hana ajewa sama da kwana 3, dole ka fito da shi ka raba ma mabukata. Bayan wannan matsalan ta wuce, wadata ya dawo, sahabbai suka ce ma annabi, to za mu yi irin, za mu ci gaba da yanda ka faɗa ne, kwana 3 kawai aje nama, in ya wuce 4 an yi haram? Annabi ce a'a, yanzu an dawo mu an saki maranku, in za ka aje tsawon lokaci babu damuwa. Kun ga ashe musulunci yana kula da lokaci. Duk sanda za a yi fatuwa a dinga duba lokaci, yanayin da mutane ke ciki. Ko ya halatta a aje naman layya irin wannan yanayin mu ma da muke ciki, yanda mutane in ka ƙirga mutum 10, kila da ƙyar ka cire guda 3 za su yi wannan layyan, sauran ba ta layya suke yi ba. Wani ma in ka bashi ragon, kan ya je gida ya buge shi ya zama buhun masara. Kan ya je gida zai karkata wata kasuwa a bashi kuɗin, saboda in ma ya je da ragon ba a da abin da za a soya naman. To kaga ko icen da zai gasa kila bai da shi, to zai je ne kasuwa ya anshi kuɗin shi kawai. In ka saye shi 200 ma, zai iya ce a bashi buhun masara ɗaya ya koma gida, ya fi mai wannan naman. Ba rana ɗaya zai cinye naman ba ko kwana 3, amma buhun masara ai sai iya mai wata 3 yana ci da iyalan shi, asirin shi yaro. To a irin wannan yanayin ya kamata mu nemi lada. Za ka iya aikin da zai kai ka aljanna a wannan lokacin. Ba wai burgewa ba ne kai gidanka ya wadata da nama har yara na ƙwallo da shi, sannan kuma kai kana kallon makwabcinka ko nama yanka 3 bai ci ba. A'a, ya kamata duk makwabtanka su ci albarkacinka. Idan ka yi layyan nan duka ka aika musu, kar ka rena abin da za ka ba su. Wallahi idan ka ba wani, kila shi wannan naman shine abin da zai fara ci a hantan shi ranar sallah. In shinkafa ka ba mutum, kila ita ce abin da zai dafa a ranar sallah. To ka san irin ladan da za ka samu? To mutum bai san wannan ladan da zai samu ba, lada ne mai yawa sosai. Kuma ba a so mutum ya saida wani yanki daga cikin naman layya, saboda ba naka ba ne, na Allah ne, kuma Allah ya bayyana yadda za a raba ta. Ka ci daga ciki, sannan ka yi kyauta daga wani daga ciki, ka yi sadaka. Saboda haka abin da ake so a yi kenan da naman layya. Amma duk wani abin da ba wannan ba, kaman ka ɗauka ka sayar ka yi wani abu, ba a yarda da shi ba. Sannan mutum ba zai ba mahauci ladan fiɗan shi a cikin ita naman layyan ba, a'a, sai dai ko bashi ne ya bi ka bayan sallah ka biya shi, amma ba za ka ɗibi naman layya ka bashi ba. Saboda haka yan uwa musulmi mu sani Allah ya tattara wasu manya-manyan ibadoji a cikin wannan wata mai alfarma, kuma a cikin waɗannan kwanaki guda 10, kaman sallah, kaman azumi, kaman sadaka, kaman aikin hajji. Duk wanda ya ribautu da wasu daga cikin wannan ya samu rabo mai girma. Saboda haka yan uwa musulmi mu yi ƙoƙari mu rabauta da abin da za mu iya, mu yi gwargwado iya abin da za mu iya, mu samu mu ribautu da abin da Allah ya ba mu iko. Saboda haka mu kiyaye yin sallah a cikin lokaci, sannan a cikin jam'i, sannan mu yi ƙoƙari mu yi azumi abin da Allah ya hore mana muka samu daman yi a cikin kwanakin nan, ko kwana 9, ko kwana 5, ko kwana 7, ko kwana 3, gwargwadon irin yadda ka samu dama. Musamman ma ya zamto a ciki akwai azumin ranar Arfa ga wanda bai zamto mai aikin haji ba. Sannan mu yawaita tasbihi da tahmidi. Saboda kai uwa musulmi, daga cikin ayyukan da muke fuskanta masu daraja wanda Allah ya keɓance a wannan wata akwai sallan idi.
Ita ce muke kira da idin layya, wacce idi ne wanda Allah ya shar'anta shi a cikin musulunci saboda musulmai su bayyana farin cikinsu da irin annashuwansu da kuma godiya ga ni'iman da Allah ya musu da ya shiryar da su zuwa ga wani lokaci wanda yake ake yin wata gagaruman ibada daga cikin ibadoji na musulunci. Ɗaya daga cikin rukunan musulunci shine aikin haji. Saboda haka ya zama wajibi ga musulmi mu samu mu fita sallan wannan idi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ba maza ba har mata ma ya umurce su da zuwa wurin sallan idi, saboda su ma a yi musharaka da su, su zama an yi gogayya da su wurin bayyana farin ciki da nuna godiya ga Allah. Sai dai masu haila ba a so su shiga cikin masallaci, sai su koma can wajen masallaci, duk abin da ake yi suna kallo, su ma ana yi da su. ‘Yan uwa musulmi, a sunna game da sallan idi shine a sallace ta a wajen gari, fili a wajen gari. Amma idan hakan ba zai yiwu ba, to lallai za a iya yin su a masallatan juma'a na cikin gari. Kamar yanzu da muke cikin matsalar tsaro, aka ce daji za a dinga zuwa a yi sallah, wani dajin an je liman ma ba zai dawo ba. Saboda haka sai mu gwargwadon abin da Allah ya ba mu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha aw illa ma ataha. To ita raka'a biyu ne ba tare da iqama ko kiran sallah ba, kuma ba a rigayanta da nafila, kuma ba a biyo bayanta da nafilfili. Sannan liman yana kabbara ne a cikin ta sau bakwai a raka'an farko. In an hada da kabbaran harama zai zama kabbara bakwai. Yakan yi kabbara biyar a raka'a na biyu, banda kabbara na ɗagowa daga sujada. Zai bayyana ƙira'a a cikin dukkan raka'o'in, kuma huɗuba tana biyo bayan sallan ne saɓanin ranar juma'a, kuma a tsaye ake so ya yi wannan juma'a a wannan huɗuba ba a zaune ba. Zai kuma buɗe huɗuban shi da godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda ake yi a sauran huɗubobi. Sannan an so a dinga bayyana kabarbari a ranakun wa'annan ranaku, tun daga ranar fitowar alfijir na ranar Arfa, musulmi su dinga bayyana kabarbari har zuwa ƙarshen ranar ayyamut tashrik, shine bayan sallah da kwana 3. Daga cikin sigan da ya zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam na kabarbari wanda suke na sunna a wannan lokaci akwai Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mutane su daina shayi na yin kabbarar a ko ina suka tsinci kansu, a yi ta wa'annan kabarbari har wannan lokaci. Yan uwa musulmi, kowace al'umma tana bayyana kwalliyanta a lokacin idinta. Al'umma musulmi, a lokutan idinmu akan so mu bayyana kwalliyanmu. Idan za ka sa kaya, ka sa na ƙasan akwati in baka yi sabo ba. An fi son ka sa sabo, in ba sabo ka duba na ƙasan akwati ka gyara shi ka goge shi. Kuma an fi son fari, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ilbasu min thiyabikumul bid, ku dinga tufatuwa da farare daga cikin kayanku. Saboda haka sa fararen kaya shine yafi sauran dukkan kaloli daraja. Sannan kuma ana bayyana farin ciki saboda irin ni'iman da musulmi suka tsinci kansu a wannan lokacin. Sannan sai aka halatta mana saboda wannan farin cikin wasanni waɗanda suke ba su saba ma shari'a ba, da ibadoji waɗanda suke abin yabo masu daraja na gargaru. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyamu tashrik ayyamu aklin wa shirbin. Wa'annan kwanaki 3 ko 4 daga sallah zuwa bayan sallah da kwana 3 kwanaki ne na ci da sha da kuma wa zikirullahi ta'ala, da kuma ambatan Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu siffantu da irin wa'annan sifofi a wannan lokaci. An so a dinga 'yan wasanni waɗanda suke masu nishaɗantarwa, kamar yadda ake yi a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wasanni ne yawanci zai zama amfani ga musulunci da musulmi, dan akan yi wasa na harbe-harbe, a sa wani abu a dinga target ɗin shi da kibiyoyi, kaga zai sa yaran mu su taso da koyon harbi. Sannan akwai tsere, tseren doki ko tseren raƙumi ko kuma tseren duk wani abin hawa na dabbobi na wannan lokaci, ko taguwa ko raƙuma ko jakai ko wani abu taguwa, a yi ta yi, duk ana yi a lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba a kiɗe-kiɗe ana wasu abubuwa wanda musulunci ya saba ma musulunci. Saboda haka mu ma in za mu kiyaye irin waɗannan dokokin, to ya halatta mu yi irin waɗannan wasanni don nuna nishaɗi da godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Sannan ka shaidin mu ‘yan uwa musulmi, mu mai da idi ya zama lokaci ne da za mu yawaita wasanni kawai, mu manta da ambatan Allah, Zikiri, tasbihi, karatun Qur'ani, ziyarce-ziyarcen yan uwa, yalwata wa juna. Wannan ɗabi'a na yawon sallah da kuma ba da goron sallah yana da kyau, saboda kyauta ne, kuma ana son ya zamto musulmi na kyauta a wannan lokacin. Sannan mu ƙoƙari kar ya zamto lokacin mun mai da shi zallan wasa, ba tare da muna kiyaye wani wasa ne haram, wanne ne halal ba. A'a, kowane irin wasa kawai ya mana ce za mu yi shi, ko kuma mu yi ta saba ma Allah, a ce a je a kama wani wuri, hotel 17 ko wani gu, maza da mata a cakuɗa, a kunna kiɗa, a yi ta rawa, a yi ta saba ma Allah. Wannan ba musulunci ba ne, kuma wannan ba gode ma Allah ne akan ni'ima ba, a'a, fito na fito ne da Ubangiji. Saboda wannan ya saba ma koyarwar musulunci, sannan yana kishiyantan manufofi na musulunci wanda yake na idi da kuma wani abu ma ba idi ba. Allah na cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljani da mutum ba sai dan bauta kawai. Saboda haka in dai dan bauta ne ka zo duniya, to lalle kai ƙoƙari ka yi shi yadda musulunci ya ce. Allah na cewa kuma wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ba mu halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu domin wasa ba. Saboda haka duk wani wasa da za ka yi ya zamto wanda musulunci ya yarda da shi, kuma bai zamtowa yana kishiyantan wani abu daga cikin abubuwa na musulunci wanda musulunci ya yarda da shi. Saboda haka yan uwa musulmi, nasiha ta ƙarshe shine mu bayyana farin ciki da annashuwa ga kawukanmu a ranan. Mutum ya gamu da ɗan uwan shi ya nuna mai farin ciki, a yi farin ciki, a yi wasa da dariya, a yi nishaɗi. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu lizimta. Na biyu shine mu sa kyawawa sababbi daga cikin kayayyakinmu. Mutum ya ƙoƙari ya ɗan ƙura a daka a ranan, saboda ko kowa aka gan shi a san yau wata rana ne na musamman. Wanda ma bai wanka sai kwana bakwai bakwai, ya ƙoƙari ranan ya yi wanka. Duk ƙazantan ka ya yi ƙoƙari ranan ka fito, kowa ya ganka zai ga kaman ba kai ba ne, ka shashafa turare, ka ci kwalliya. Saboda haka nasiha ta uku ita ce mu yawaita kyaututtuka a tsakaninmu tun daga yanzu har zuwa ranar sallah. Wanda bai da shi kai ƙoƙari ka bashi abin da Allah ya baka gwargwado. In 10,000 kake da shi, ko 1,000 ka ɗauka ka ba wanda bai da shi, zai yi farin ciki. In 50,000 kake da shi, ko 2,000 ka ɗauka ka ba wani. In 100,000 kake da shi, ko 10,000 ka ɗauka ka ba wani, ka jefa farin ciki a cikin zuciyan shi, to wannan yana daga cikin gagarumin aiki da ake so. Sannan sashe su dinga ziyartar sashe. Kana gabas yana yamma, ka yi ƙoƙari ka ziyarce shi. Inda kuɗinka ba zai iya kai ka ba, ƙafanka ba za ta kai ka ba, kai ƙoƙari ka sa cika wayanka da kati, ka yi ta kiran 'yan uwa na ƙauye da na birni, a sada zumunci, a sada zumunci. Wanda kuka daɗe ba ku yi waya ba, to a ranan ku yi waya kuma ka ba shi haƙuri, a yi sulhu tsakani, zumunci ya dawo sabo. Wannan yana cikin gagarumin ayyuka waɗanda ake so musulmi su yi a wannan lokaci. Sannan mu yalwata wa kanmu, mu yalwata ma iyalanmu da dukkan abin da yake na halal ne. Kai ƙoƙari matanka da iyalanka ranar su ma su san rana ce ta daban. Hannunka a ɗan buɗe shi, in da ya matse a ɗan sake shi, kowa ma ya san ka yau baba fa an saki kaya a gidan nan. Kowa ya san cewa eh, yau baba na cikin farin ciki. Kowa ya sa iyalan shi a cikin annashuwa. Ba abin da zaka faranta ma matanka da 'ya'yanka kaman ka su ga ka gwangwaje su da ɗinkuna da goron sallah da kuma wasu abubuwa na kwalliya wanda bai saba ma musulunci ba, ba tare da wuce gona da iri ko albazaranci ba. Saboda musulunci baya son albazaranci. Har ruwan alwalanka da ruwan janaba an ce ka dinga yin shi ba tare da me ba, ba tare wa qillatul ma'i ko bila haddin. Mutum ya daina albazaranci da ruwa, balle kuma ga dukiyanka. Shi ma ba a so mutum ya zamto, ana so mutum ya zama baina zalika ne. Kar ka zamto ka sake da yawa a dinga albazaranci da shi, kuma kar ka zako ka manne shi da yawa a shiga cikin matsala. Ga abin da ya kamata a yi ma saboda rowa da mako ka ƙi ka yi, sai ya zamto iyalai sun shiga cikin damuwa. Abin da ka fi ƙarfin shi zai ga iyalanka na nema su yi baran shi. Musulunci bai son wannan, ka zama tsakanin ƙwauro da kuma wuce gona da iri. Sifanka haka ake so ka zamto. Daga cikin albazaranci a wannan lokacin akwai kaga mutum ya wasu yara suna ta buga banga, To kar ka ba yaronka kuɗi ya sai banga ko yana so. Na farko, shi kanshi wurga bangan ya saba ma musulunci, saboda firgita musulmi ne, tsoratar da musulmi. Ba a sa bangan nan sai inda aka ga mutane sun ɗan taru, sai yara su ɗan zo kamar zai wuce sai ya saka sai ya gudu ya shige bayan wata mota, sai ya ga tsofaffi na gudu sai ya yi ta dariya. Ai ƙeta ne bangan, ba wani abu ba ne. Inda a wani gucen za su taru su yi ta bugawa ma musulmai ba su sani ba, ai su a wurinsu ba su ci riba ba. A'a, su sun fi son su sun gigita wani dattijo. Kana ɗan tafiyan ka, balle yanzu da ba tsaron nan, su sake a wani gu ana ɗan annashuwa, su ga kowa ya rintima a nakare, su yi ta dariya a gefe. Wannan ɗabi'a ne, mummunan ɗabi'a. Ɗanka ko ya ce ka bashi kuɗin banga, kar ka ce ba za ka bashi ba, ka mai nasiha, ka ce banga ba abu ba ne mai kyau, kuma in ka bashi kai kuma ka yi almubazzaranci. Daga cikin almubazzaranci akwai duk abin da za ka yi ya wuce buƙata, ya zamto za a yi zubar da shi a bola, a yi abinci ko nama ka sayo, da ƙarshe ka ga an ce ana rabar da shi, in an ba talaka ma sai talaka ya ji ya fara ɗoyi, an ɗauke wuta a firij, nama ya buga, sai a fito ma talaka a ce ga sadaka. Alhali kuma wannan ba sadaka ba ne ko? Sai da ya fara bugawa fa shi ma ba zai iya ci ba, tun naman na hayyacin shi ba zai ba talaka ba. To muna cikin lokacin da sahabbai suka tsinci kansu a wannan lokacin da annabi ya ce ajiya kar ya wuce kwana nawa? Kwana 3. To mu ma mu ji tsoron Allah, da mu talaka da masu kuɗin mu. In kana da abin da zai wuce kwana 3, to kai ƙoƙari kai sadaka da shi kamun kwana 3 ya wuce, kawai yafi a koma normal rayuwa. Idan ma kai wata 3 kana ci, ba zai ƙare ba ne? Zai ƙare. Amma idan ka nemi lada da shi, kai kyauta da shi, zai ƙare? Ka aje shi a inda ba zai taɓa fedin ba, ko ba zai taɓa ɓacewa ba. Za kuma ka je ka gan shi ya sa ka farin cikin da bai da iyaka. Saboda duk abin da ya contributing wurin shiganka aljanna, to ya sa ka farin cikin da ba shi da iyaka. Saboda haka wannan yalwatawa har da ƴan uwa na kusa, in ma kana da ƴan uwa na kusa suna kawo ne, za ka iya ba da kuɗin mota a kai musu, ka ba da a kai musu. Amma ba kakka yi wannan sai maƙwabtanka ka fita haƙƙinsa, su da suka ji ƙanshin nama. Kar wanda ya ji ƙanshi a haramta mai, a ɗauka kuɗin mota a kai ma wani wanda bai ma san kayi ba. A'a, ka fara gamawa da na kusa, wanda suka ji ƙanshi a fara mai da miyansu, sannan sai a tura ma na nesa su ma. Duk yana da kyau in Allah ya yalwata ma kowa ma ya shiga cikin arzikinka. Sannan maƙwabta su ma a yalwata musu. Sannan mu bayyana tausayi ga talakawa da miskinai waɗanda ba su da shi. Ka ƙaddara kai ma talaka ne kaman shi, ba ka da ragon layya, ba ka da shinkafan da zaka ci, ba ka da abin da zaka ma 'ya'yanka kayan sallah. To ya zaka tsinci, zaka ji daɗi ba zaka ji ba? To duk sanda ka ga wani a irin wannan yanayin, kai kuma kana da ikon da zaka jirkita shi daga wannan yanayin, ko da na ranan ne, ka ba shi abin da zai ma 'ya'yan shi ɗinkin sallah, ya ci abinci. Don talakawa da yawa abin da ya fi damun su ɗinkin sallan yaransu. Saboda yaro idan baka mai ɗinkin sallah ba yana gani wurin wasu, to kai kuma ba ka zauna lafiya ba. Zai yi ta kuka, ya yi ta abin nan, shi sai an sa mai. Ko da ishirin kamaraya ne, ya dai ganta sabuwa a ɗinka mai. To kai ƙoƙari idan ka ga wani yana cikin irin wannan damuwan, wani shiga gidan ma ba zai iya zuwa ba sai sun yi bacci. Saboda suna nan suna dako, sun ga makwabcin nan ya saya ma 'ya'yan shi, na can ya saya ma nashi, na nan kuma tsiyan yaro duk wanda aka saya ma zai yi ta bin sauran abokan, yana gaya musu an saya min kaza, har ya ɗibe su ya su je su gani. Shi kuma ya koma, ai mu ma babanmu zai kawo mana, haka yaro zai ce. Sai ka dawo kuma hannu rabbana, yaronka zai shiga cikin damuwa. Saboda haka mutum ya dinga sawwala maran shi, shine a wannan yanayin ya zai ji, shine bai da abin da zai ci, bai da abin da zai ma iyalin shi kayan sallah. Ko wani a lokacin kuma ana bin shi kuɗin haya, wani a lokacin matan shi ta haihu, abubuwa ga kuɗin makaranta an koro yara, duk abubuwan sun haɗu sun rafke sun mai yawa. Shi yasa sadaka aka ce lissa'ili wal mahrum. Akwai wanda shi mutuncin shi yana haramta mai ya roƙi wani. To kai in ka fahimci yanayin shi kawai ka warware mai matsalar shi ba tare da ka bari sai ya zo ya roƙe ka ba. Ba a son mutum ya dinga ni ba zan ma wani kyauta ba, na san yana da buƙata, wai sai ya roƙe ni. To akwai wanda mutuncin shi ya wuce tunaninka. In zai kwana da yunwa yana ga da ya roƙa mutuncin shi ya zuba.
Gumma ya yi haƙuri da wannan yunwan. Saboda haka irin shi ka je ka bashi, ba ƙaramin lada za ka samu ba a wurin Allah. Saboda haka mu tausaya ma talakawa da miskinai ta hanyar ciyarwa gare su da shigar da farin ciki cikin zuciyansu gwargwadon iko. Saboda haka Allah ka nuna mana lokuta na alkhairi irin waɗannan, sannan ka mana baiwa da ayyukan alkhairi, tsayuwa da irin ayyukan alkhairi a wa'annan lokacin, sannan ka mana baiwa da karɓa da yarda da irin wannan ayyukan da muka gabatar, ya rabbal alamin. Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, wa ballighna mawasim alkhairat, wa inna ala ishtighaliha ya rabbal alamin, wa inna ala al-istighlal biha ya rabbal alamin. Ibadallah, فصلوا وسلموا على نبيكم وحبيبكم محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.